Wanda nake so na yi wa manya-manyan malumanmu da abokan karatu duka waɗanda suka kikira a waya lokacin da abubuwa suka taso. Na farko shine Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo da Dr. Birnin Kudu da saura da yawa irin su Malam Abdulrahman, su Barista Ishaq da su Malam Dr. Jamil na Dutsen Tanshi, da nam daga Gombe kuma irin su Sheikh Adam Dokoro, su Malam Adam Ardo da su Barista Ibrahim Tukulma da dewa daga cikin su Malam Albani, shi ma yana Saudiya ya kira ni, da Sheikh Muktar Yola, shi ma ya kira ni, wanda nakan tashi shi ma na je har Adama wajen shi, da kuma nan nan kusa su Dr. Abdullahi Bakar Lamido, wanda tun lokacin da abun ya faru da yawa sun so a zauna irin wannan zama, amma da ke a maganar da muka yi da Alhafiz shi Mala Alkasim Hotoro kan cewa
Alqasim wannan Hafiz ka cire, kar ka zo da bidi'a kuma.
Da so, tun lokacin an yi akwai gidajen TV da yawa wanda suka kira kan suna bukatan a ƙara faɗaɗa magana ko kuma na yi bayani. Akwai wayansu kuma wayanda a tasu fahimta suna ganin su suka fi cancanta a yi magana a gabansu. Duka dai na ce a tunda na yi magana da malam, ina ga zan bari sai har mun zo Kano in ya so a tattauna matsala ɗin, wanda abu biyu ne suka faru da ya sa abun ya ƙara watsuwa haka. Na farko, maybe abun da yawa ba su sani ba shine siyasa ya shigo ciki, siyasar mu ta gida ta Gombe. Kusan ita ce ma ta fi ƙarfafa, shi yasa da yawa muka musu wannan uzuri ɗin. To asali abin da ya faru ba ma lecture aka hada a garin Bauchi ba, ziyara ce wanda muka je na ta'aziyya. To lokacin da muka je muka haɗu da shi Malam Junaidu, wanda ya ce ya gina makaranta a nan, kuma Amin Mrs. da sauransu ban gani ba. Ya ce a to tun da hanyar fita Gombe ne, muka je makaranta ya gani. To bayan mun je makaranta muka zaga inda ya gina makaranta, muka zaga duka aka je, sai muka koma wajen ta'aziyya. To coincidentally, kamar yadda wasu suka ce wai an haɗa lecture ne tsakanina da Professor Makari da shi Junaid, ba haka magana take ba. Asali shi ma Professor Makari ya zo lecture shi ne, ya zo ta'aziyya ne a wannan wajen, sai aka ce mai to shi ma ga makaranta, sai muka ƙara ɗunguma muka je makarantar tun da akwai masallaci. Sai ce a tun daga Professor Makari gani na zo, ai ya kamata a gaisa da 'yan uwa. To duk wanda yake bibiyan live, in ya bi daga farkon program zuwa ƙarshe, zai ga sai da shi Professor Makari ya yi doguwar lecture. Akwai Mustapha Bricks ya yi doguwar lecture. Da aka zo wajena sai na ce to ani ba buƙatar na yi magana, tunda majalisi wanda ba tawa ba, ban san me zan ce ba, tunda majalisi ana karatun diwani, to ni ko ba iya diwani na yi ba. Su wannan sai Professor Makari yake cewa ai shi ya bani, ya ce dole sai na yi magana ko minti 2 a gaisa da mutane. To da na karɓi mic, ni a tawa fahimtar, mutanen da suke waje zaka musu misali da abin da yake wajensu wanda suke iya ganewa da shi. Na ce musu lokacin da na fara ganin Professor Makari, a yadda yake da natsuwa, duk wanda ya san Professor Makari ya san yadda yake mu'amalarsa da yadda yake tarban mutane. Sai nake cewa sai daga baya sai na ga wani ɗan ƙaramin Professor Makari, shine Junaid.
Wanda na ce sai na ga ɗan ƙaramin professor a Makari, wanda shine Junaidu. To daga nan sai na ce sai daga baya sai na gane a ina suka ɗauko wa irin wa'innan abubuwan nasu. To a nan ne maganan shi Sharif Ibrahim Sale ya shigo. To shi kuma abin da ya faru, wata rana ne ana maganar mustawa ta ilimin hadisin shi, ana maganan dai yadda yake da ilimin hadisi, sai nake cewa to ni ban ma taɓa ganin shi ba. Sai ke cewa to yanzu dama zai je wajen shi. To abin da na gani ai shi nake iya sawa a raina, kuma shi zan yi magana a kai, tunda wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da na gani a majalisi, yadda aka cika ɗalibai, kowa ya yi shuru, ya yi tsit, ba wanda yake magana sai shi shi kaɗai. Wajen baka sai ka yi tunanin babu kowa ma a wajen, wanda har mu muka shigo babu wanda ya ɗaga kai ma ya kalle mu kansu, duk kowa yana ƙasa ana karatu yadda dai aka sani ake yi a majalisi na ilimi. To wannan abun ne ya zo mini a rai, kuma kamar yadda abin nan a cikin Sunan Abi Dawud, a Kitabu Tib, hadisin Osama wanda yake maganan ya zo ya samu Larabawan ƙauye suna yawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya akan magunguna, ya ce kai ka zata tsuntsu ne a kansu, suna tsoron ya tashi kamar haka. To abun da ya zo mini a rai, sai ni nake cewa, ni a karan kaina nake cewa natsuwar da na gani, saboda feelings ɗin da ni na ji kenan, ba wai ina kwatanta wato shi Sharif Ibrahim Sale da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ina maganan natsuwar majalisi da na gani, na ce kai ka zata kamar kana gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ina faɗan ni a karan kaina, ba majalisi ba. Kuma da aka gama wannan, saboda kowa yake bin ladabi na majalisi, ko majalisin misali Imam Malik, za ka ga shi ma akan samu wannan natsuwan da sauransu, duk dai majalisi ta ilimi. To abin da ni ya zo min na faɗa, saboda abun suna da yawa, amma da ke mintunan kaɗan, Allah ya sani abin da ni nake nufi a karan kaina daban da watakila abin da ya fita, tun da ni ba ma'asumi ba ne. Akwai maybe a kuskure da na yi na magana, shi yasa abun na faruwa wanda na fara kira shi ne malam, na ce mai ga abun da ya faru, amma ina ne kuskuren, saboda ka fito ka ba da haƙuri. Sai malam ya mini doguwar bayani, sai na fahimta, na ce to ai ba abu ba ne da ya kamata a bar shi haka, akwai bukatan a tattauna watakila da yawa, don a ciki akwai wanda ma suke cewa ai na ce Sharif Ibrahim Sale da manzan Allah na yi equating ɗinsu ɗaya ne, wanda kwata-kwata ba haka maganar take ba. Akwai wanda ma shi kuma ma hulana ya gani ya ce a hulunan mu duka ma mu sufaye ne. Eh, mun canja aƙida. Akwai har 'yan kafurtawa duka, wanda mu Allah ya sani abin da muke nufi daban. Kuma wanda suka, shi yasa waɗanda suke wajen Gombe da yawa muka musu uzuri, saboda duk wanda yake Gombe ya san bugawa da ake na siyasa tsakaninmu da wasu, wanda duka wanda suka ƙara yayata abun su ne. Shi yasa a nan in za mu yi wasu daga cikin adalci shine akwai wanda suke cewa ɗaya daga cikin malumanmu da suka shiga siyasa a Gombe ya ɗau wato nauyin yaɗa wannan abun. Na ce ni ba ma cikin wannan maganan, saboda mu bai zo mana a haka ba. In ma an yi dai mu babu ruwanmu, amma na mu a babi na adalci ba ma sa shi cikin wannan abu, saboda abun da ya faru Allah ya sani, faruwan wannan abu da yawa na alkhairai ni sun zo mini na ilimi wanda ban taɓa sanin su ba. A matsayina kuma na ƙolo ban taɓa cewa ni malami ba ne. Kuma shi yasa na ba da dama na ce a zo a yi mana wato gyara inda muka samu subutan harce. Haka na gaya wa malam, wanda da yawa an yi ta ƙoƙari na yi bidiyo wai na ba da haƙuri, na ce ba zan yi ba. Yawa, saboda ni na san me na faɗa, ni na san me yake zuciya na. Da a ce lokaci doguwa aka bani, watakila da abin da za a faɗa da yawa watakila da bai kai wannan ba, amma takaitaccen lokaci na iya dunkula abu na faɗa, wanda wasu kuma iya wannan gunda suka gani suka yanke. Shi yasa kuka ji na kira sunan Malam Jamil, wanda shi ma da ya yi wannan tunanin Har yake cewa a wasa, yake cewa da ka ji saukan araduwa a kanka. To kaga duk irin wannan, kaga muka bannan na mai irin wannan bayanin abin da ya faru wanda har ya kai ga wannan. Kuma mu da muke a siyasa, ba ka raba mu mu'amala da mutane na kowane ɓangare. Kuma daga ciki, daga ƙarshe dai abin da zan faɗa shine mu 'yan adam ne, akwai inda muke kuskure, akwai gunda muke daidai. Kuma kullum inda muka yi dadan nan, mun san ba iyawanmu ba ne. Inda muka yi kuskure ne muke karɓa. Wannan shine a gazantawanmu, nan ne ɗan adamtakanmu ya fito fili, wanda kuma alhamdulillah muna da shi yasa ma in abu ya faru, first inda muke koma marji'in mu abin da yake faruwa ba, shi yasa abun ya ƙara abun. Amma duk da haka mu mun san alkhairi ne, kuma muna maraba lale da duka gyaran da za a yi, da za a mana. Kuma wanda suke mana da yawa cikin categories guda uku: akwai wanda suka kyautata mana zato, suka ce zamiya na harce; akwai wayanda kuma suka munana mana zato, duka an samu wannan; akwai wanda kuma suka hau kan katanga, ba su nan, ba su nan; akwai wanda kuma suka ɗauke ta project in siyasa. Duka wa'annan su ma an samu categories in mutanen. Amma a kullun daman in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To shi yasa mu a nan, kamar abin da muka faɗa, muna shirye da mu karɓi inda aka yi kuskure. Kuma muna godiya wa shi malam, Allah saka mai da alkhairi. Tun da aka yi abun nan, ina ga ya kira ni a waya, ya ƙara, ya kira, ya ƙara, ya kira duka. Wannan ƙauna ce wanda ta jawo haka. Shi yasa da za mu zo da masallacin nan ba zai ɗauke mu ba, da yawa kowa ya so ya biyo mu. Shi yasa ka ga mun taho da wannan zuga, saboda da yawa ba su taɓa ganin ka ba, sun yi sha'awan su zo su ganka physically. Da saura duka waɗanda suka ba da gudumawarsu ta ilimi da shawarwari da sauran abubuwa, muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Waɗanda kuma suka ma mana abubuwa, mu wallahi mun yafe. Waɗanda kuma suka ga a menene ake cewa, Hausar tawa ga ta ga kamanni ta. Allah saka kowa da alkhairi. Watakila aka zagayo da mic na ƙara bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To, za ka yi magana ko? To.
Wannan kan ya sanyi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Mun saurari bayanin Farofesa Garkuwa, jazahullahu khairal jaza wa baraka fi. Inda matsalar ta bayu zuwa ga kace na ce har abin ya kai inda ya kai.
Simahum fi wujuhihim min athar sujud zalika mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injili kazar'in. Kaga kazar'in, wannan kaga at-tashabihu ne wanda wal amthila kathira fi hadha al-bab.